Waɗanda har ka zo kana magana akan Malam Muhammadu Sanusi na biyu lokacin da ya zama sarkin Kano, wai Ganduje ne sila. A ina Ganduje ya zama silar Ganduje a Muhammadu Sanusi zama sarki? Shi Hamza Usman Darma ai shi isan kowa yanda ake karɓar kafin alƙalami. Menene iko shi da alƙalanci? Ba kafin alƙalamin bane. Kuma magana kafin alƙalami, kowane ne sarauta irin ta jihar Kano, ba ma wai kafin alƙalami ba, ko ne ka bayar aka yi wa sarkin Kano, ai baka faɗi ba. Bare shi Muhammadu Sanusi arziki igada, alheri igada, wanda kuɗin da arzikin, akwai wanda ya fi Ganduje karɓar kafin alƙalami? Ai siyasar jihar Kano babu dambarwa a cikinta, illa kawai wasu mutane wanda ba sa ƙaunar Allah, ba sa ƙaunar zaman lafiyar jihar Kano, kamar shi tsohon korarren alƙali Hamza Usman Darma. Ya girma bai san ya girma ba, kuma dukkanin maganganun da yake faɗa shi Hamza Usman Darma, za ka ga maganganu ne waɗanda suke cin karo da juna. Domin shi idan ya ɗauko tarihinsa ma, menene ya kore shi daga alƙalanci? Me ya aikata? Me ya yi? Shi a jihar Kano yana da abin da zai zo ya faɗa akan mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ko ina da abin da zai faɗa akan Malam Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano? Irin Hamza Usman Darma mutane ne wanda kawai a rayuwarsu girma yayi kaddama za ka kira su, domin kullum ba su da aiki a yanzu illa su je su zauna a gidan wani hanshakin attajiri a jihar Kano. Sun zama su ne shugabannin karɓe-karɓe, shugabannin maula, shugabannin bani in baka, shugabannin haɗa husuma, shugabanni ne waɗanda suke zuwa su ce su faɗi abin da yake da shaidar zur akan al'ummar jihar Kano, waɗanda har ka zo kana magana akan Malam Muhammadu Sanusi na biyu lokacin da ya zama sarkin Kano, wai Ganduje ne sila. A ina Ganduje ya zama silar Ganduje a Muhammadu Sanusi zama sarki?
To amma Ismaila Murtala zuwa an yi maganar kafin alƙalami da aka bayar. Anya ku aminta asalin yadda aka an ce akwai kafin alƙalami da aka bayar, aka ba wa Madugu a wannan lokaci.
Shi Hamza Usman Darma ai shi isan kowa yadda ake karɓar kafin alƙalami. Menene iko shi da alƙalanci? Ba kafin alƙalamin bane. Kuma magana kafin alƙalami, kowane ne sarauta irin ta jihar Kano, ba ma wai kafin alƙalami ba, ko ne ka bayar aka yi wa sarkin Kano, ai baka faɗi ba. Bare shi Muhammadu Sanusi arziki igada, alheri igada, wanda kuɗin da arzikin, akwai wanda ya fi Ganduje karɓar kafin alƙalami? Akwai? Saboda tsabar karɓar kafin alƙalami, kana dala ce yake danna ta tun daga asuba har magariba, Ganduje yake danna dala a aljihunsa. Amma Hamza Usman Darma yau ya zama bafade dan babananci a gaban Barau Jibrin Maliya. Tun muna ji sabon Hamza Usman Darma haka yake a zamanin Malam Ibrahim Shekarau. Me bai yi ba? Me bai aikata ba? Me bai faɗa ba? Me bai karɓa ba? Idan akwai shugabannin karɓa karɓa a jihar Kano, to irin su alƙali Hamza Usman Darma ne. Duk abin da za su yi babu Allah a gabansu, babu Allah a ransu. Kuma Muhammadu Sanusi, alherin da ikawo jihar Kano, irin su Hamza Usman Darma miliyan ba su iya kawo shi ba. Gwamnan jihar Kano Abba da kake cewa Abba Irza ne, daga gwamna izo sai an kori Muhammadu Sanusi, sai da ku kori wanda aka kora, domin shi korarren sarki ne, ba sarki bane. Kuna so ku kawo husuma ne a jihar Kano, kuma husuma ku ta zo ƙarshe. Har da kake yabawa Aminu Babbana a wani cewa wai sarki ya je, tsohon sarki ya je sauka, kana gode masa, kana yaba masa. Sarkin dawaki babba, a ina yake sarkin dawaki babba? Sarauta ba da babu ita a Kano, an rushe wannan tsarin mulkin jihar Kano na majalisar dokokin jihar Kano ta rushe irin wannan tsare-tsaren. To a ɗinku muna gaya muku, jihar Kano ba irin jihar Kano da bace. Jihar Kano ce ta zamani a yanzu, jihar Kano ce ta ilimi. Sarauta Kano ta masu ilimi ce. Sarauta Kano Muhammadu Sanusi ya gaje ta, kuma abin da Muhammadu Sanusi ke baya gaba, Abba baya gaba, ba sa haddasa gaba. Yau gashi sarauta ce ta gidan su Ganduje, dakacin Ganduje, dan wan Ganduje, al'ummar Ganduje suka ce suna so, suka kawo hakimin Dawakin Tofa, hakimi i kawo wa mai martaba sarki Kano. Mai martaba sarki Kano ya naɗa ɗan uwan Ganduje. Yau Ganduje ima baya a yace ya yadda da tsarin sarautar Muhammadu Sanusi. Amma kuna tafiya kuna yin kilaroro, kuna aikata abin da ba ku aikata ba, kuna aikata abin da Allah baya so, kuna hada rigima, kuna hada sharri, kuna hada ƙarya, kuna hada kidina. To ba mamaki duk shugabannin kidina a jihar Kano irin su tsohon alƙali ne. Kuma da ikon Allah za mu kawo ƙarshen irin wannan. Kana tafiya ciki ina rinjayar ka, ka je ka daina irin wannan abubuwan, ka haƙura, ka zo ka bi Allah, ka bi zamani, ka bi abin da Allah ya kafa. Muhammadu Sanusi shine sarkin Kano. Gwamna Abba ɗan Kabir ɗan Yusuf shine gwamnan Kano. Zai gwamna shekara 4, zai ƙara shekara 4. Allah ne kuma san abin da zai ƙara gaba.
Kwankwaso ne leader, Kwankwaso ne jagora. Duk fitin da aka haɗa a jihar Kano zamanin Abubakar ma ana tafiya a PDP a baya, sai Hamza Usman Darma ne suka tsara ta. Har yau ku ji saduda, ku ji tsoron Allah. Usikum bi taqwallahi azza wa jalla wa sam'i wa da'at, wa in ta'amara alaikum abdun fa sayara ibtilafan kasira, fa alaikum bi sunnati inji Rasulullahi. Ba wani abu da zai firgita mu, ba wani abu da zai razana mu. Abba ne gwamna, Muhammadu ne sarkin Kano, kuma Muhammadu ina sauda cikin ƙoshin lafiya da ikon Allah. Sai ran da Allah ya karɓi rayuwarsa za a naɗa sabon sarki a Kano da ikon Allah.
Nasiha fa ake muku yadda za a magance matsalar dambarwar siyasar jihar Kano, ku ba za ku yi maraba da wannan abu?
Duk ziga wanda aka yi Ganduje da Malam Shekarau a baya, su waye suka kai sarami? Hamza Darma ne sanda yake ninga ziga Shekaru ana mulki, duk ne ba su faɗa ba. Yau duk gashi sun gudu sun bar Shekaru, yau sun je sun rage laɓe a Ƙoƙi a gidan wani attajiri. Kullum su ne shugabannin karɓe karɓe, a karɓi wancan, a karɓi kuɗin wancan.